Ko duk wani fati a ce na yi abin rijista cewa ga ni cikin wani fati ba ni ciki. Kuma wannan hukumar ba zan taɓa amfani da ita ba a yi masa wani campaign ko a yi masa wani abu na shirin abin nan. Ya dai Allah ya saka masa da alkhairi, amma dai ba magana ba ce ba ta siyasa. Bisa da muka bayyana gaban jama'a, ya kamata a ce mun tsaya muna magana ne ta addini. Wannan kafa, wannan dama da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu, mu ɗauka dama ce wadda insha Allah ta'ala za ta iya zama sila da za mu fitar da jihar nan daga masifu da yawa, daga manya-manyan masifu. Daga cikin masifun da muke fama da shi akwai rashin zama lafiya. Duk sanda ka tsaya ma Allah, Allah zai tsaya maka. Ta yi kila Allah ya juya mana baya ne, ya yi fushi da mu, muke cikin wannan bala'o'i, ya rasa makama a kansu saboda mun yadda wani rukuni daga cikin rukunin addinin da ya kafa mana. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan hukumar, wato a gyara tsarin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kafa zakka a kan shi, mu daidaita shi, mu yi shi ko da ba irin yadda aka yi shi a kwanukan manzo ba, so mu kamanta ya zama dai akalla za mu yi abin da ya kamata da gwargwadon hali. A kasancewar zakka ba a ce ba a yin ta ba. Duk wanda ke da dukiya, yana da arziki, yana musulmi, mun tabbata yana yin zakka. Sai dai zakar kowa yana yin ta individually, yana yin ta kuma gwargwadon yadda yake so shi, yadda ya fahimta, yadda kuma ta sauka gare shi haka zai yi. Walhali akwai tsari da ya kamata a ce mun wayar da kan junanmu gabaki ɗaya akan abi wannan tsarin a yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, sai sa hannun damarsa ya karɓa. Sannan kuma wannan zai ba da dama, yan uwa masu albarka, a ga cewa wato bisa tsarin da muka zo, muna da wani tsari na waƙafu jauhar. Zakka ce muka juya ta, muka amalgamating nata to be waqf, at the same time to be zakka. To sai muka sa shi, muna son ya zamo wani tsari ne da insha Allah ta'ala ba za mu zo a ta zakka ba duk shekara ana yin shi naira 5,000 5,000, 10,000 10,000, 50,000 50. Muna da tsari yanzu wanda muka nemi mai girma gwamna ya ba mu land, ya kuma ba mu. Muka ce muna son ya ba mu gonakai a duk faɗin jihar Katsina. Ya ba mu hekta 200 a Kaita, wanda ya mana alƙawari cewa za mu iya samun up to hekta 1000 idan buƙata ta kama haka. Ya ba mu hekta 200 a Mai'adua. Ya ba mu, muna da proposal na hekta kusan 600 a Ingawa, ko muna da hekta 400 a abin Charanchi. Muna proposing hekta 600 a Daudawa, wani dajin su a can. Da dai sauran wurare da muke so mu samu land. In muka samu land muka tattara zakka gwargwadon hali, to za mu zo mu sa ta sai mai converting nata to waqaf. Muka converting nata to waqaf, wanda aka ba zakkan nan misali, sai mu ce to wane, daga cikin mutanen da yake mun tantance, ga zakka ka samu ta 250,000 misali, to ga 100, ga 50, ka riƙe ka je ka yi 'yan bukatunka. 200. Allah ya taimaki sai, barka da zuwa. Barka da zuwa.
Wani ko tana hana ku ɗauka ne? A buɗe ta kawai don a samu.
Eh, ina za a samu iska nan. To kenan wannan 'yan uwa masu albarka, muna da plan a wannan shekarar. Kamar da aka sani, mun yi data abin nan collection, mun yi data a duka across the state gaba ɗaya. Mun ɗauki statistic na mutane takwas da Allah ya ce a ba su zakka, amma dai ba duka ba. Kamar Katsina mun ce a ɗauki sample na mutum 10,000 ko? Yawwa, Funtuwa mutum 10,000, Daura mutum 10,000, kamar Dutsin-Ma mutum 8,000, Malumfashi takwas, sauran other local government duka mutum 5,000 5,000. Ina ga shi ne aka yi mana data collection, maza da mata, ba a ɗauka duka ba, amma so muke waɗanda ke akwai ɗin. Wannan land da na lissafa mana mai girma gwamna ya ba mu a Kaita da Mai'adua da Ingawa da Charanchi da sauransu. To muka tashi muna so a bana in hali yayi, in hali yayi, mu ɗauki mutum 150 a Funtuwa, mu ɗauki mutum 150 a Daura, mu ɗauki mutum 200 a Katsina, wanda zai ba mutum 500. Mu je mu raba musu gonakan nan. Already yanzu muna da waɗansu seedlings Wato na nau'ukan abin abubuwan itace wanda za a zo a dasa. Ce to wani an baka zakka na 250,000, ga 50, ga dubun ka 200 ga ta nan hannunmu, sannan ga iri kyauta, ga taki kyauta, ga kuma gona. Za mu je za a dasa maka ɗaya daga cikin itatuwan nan masu daraja. Kana cikin control na wane. Duk kowane mutum 20 mu sa musu coordinator ɗaya, duk mutum 20 mu sa musu coordinator ɗaya, za su ci gaba suna renon wannan itacen. Kamar dabino, ice ne mai daraja. Da irin da muke sa ran za mu ba mutanen shine irin da in an shekara 3 zai fara 'ya'ya. To kaga in ka ɗauki hekta 1 ko hekta 2 ka ba mutum ya dashe ta da dabino gabaki ɗaya, ana kula da ita yadda ya kamata, to za ka ga insha Allah zai zama baya rasa tushen dabino 2,000. In mutum na da tushen dabino 2,000, shekara ta kama, aƙalla kowane ice zai iya ba da buhu ɗaya a matakin farko, je kama ya ba da rabin buhu. In kowane ice ba da rabin buhu, insha Allah ta'ala a shekarar zai iya samun buhun dabino 1,000 a rabi rabi rabi. Yanzu buhun dabino nawa yake? Ya kai kusan 300,000 ina ji. To kaga 300,000 sau dubu, wannan mutumin zai hidda zakka. In mutum insha Allah, in mutum zaitun ne shuka, akwai na zaitun, akwai na kwakwan manja, akwai na kwakwan ci, akwai na aduwa, akwai kuma sauran dai itatuwa wanda yake za ka ga suna shekara ɗari ɗari suna ba da amfani. To kuma kamin lokaci ya cikin shekara 3 na muna fatan dan noma na ƙasa, noman cili irin na barkonon tsidahin nan wanda yake galibi yana da kasuwa sosai, na daraja ƙwarai, da shi ake tear gas ɗin nan, kuma akwai kasuwar shi. A samar da ruwa wurin ya zama suna yin ƙaramin noma, ana noma waken soya, ana noma shi abin nan ɗan tumatiri da waye nan ƙarƙashi, ana ɗan sassaidawa a shekara suna samun ɗan wani abu da ke shigowa kamin Allah ya kai mu shekara 3 su fara ɗiban abin. Akwai shekarun da muka ɗiba da in Allah ya yi aka yi wannan shekaru ba magana saidawa, ba magana kaza, sai idan wannan shekara ta yi sannan zai zama wannan wuri mallaka ne na wanda aka bashi. Ƙasa ta gwamnati ne, amma itatuwan da mallakan abun nashi ne, kuma in ya mutu na zuri'a shi ne. Daga na har illa masha Allah, ran da gwamnati ta buƙaci abinta tana iya tashe su, kuma ɓannaciya ce ma tana iya kashe itatuwan duka ta yi abin za ta yi, in kuma gyara ce shi kenan dai wannan wuri na Allah ne, kuma wannan bayan Allah ne, za a ci gaba da amfani da shi har illa masha Allah. Da ɓangaren kuma sana'o'i da sauransu abubuwa da muka ɗan shirya dai cewa in Allah ya yarda muna son nan zuwa shekara wato 20 mai zuwa jihar Katsina ta yi maganin talaucin da ya kamari a cikinta, a samu mutane da dama masu fitar da zakkan nan, ba duk shekara masu fitar da zakka a sa hannu a ba su zakka 5,000, 10,000 su cinye a sake dawowa. Muna koyi da mutanen Sokoto ƙwarai, kasancewa sun yi shekara fiye da 20 suna harkar zakka da wakafi. Shi shugaban da yake cewa ina cikin nadama ƙwarai da ban fara irin wannan plan da wuri ba. Muka samu zakka sai a tattara mutane a ba su. Wani duk kaba mana yana tsammanin ba shi ma yana cikin lissafi. Dawowa zai. Ya ce wallahi sai daga baya na farka na ga ya kamata mu ɗora mutane bisa irin wani abu. Ya zuwa yanzu ya ce mana ina tabbata maka ba na rasa mutane karanci 500 wanda mu muka masu sila arziki a wannan hukumar. Muka ce masu ku kawo zakka, za su kawo, balma suna kawowa. Muna alfahari da su, muka ɗauki waɗansu mutane muka manna musu cewa ga wa'annan kuma ku goya su, za su goya. To sun san goya su aka yi, su ma suka taho. Ya ce wallahi da Allah ya sa shekara 20 ɗin nan na taho da irin wannan tsarin, da yanzu labarin kuma ba haka yake ba. Amma dai ko a hakan dai alhamdulillah, ya ce mun sauya tunani, ga nan muna bin wannan abin. Amma mun da yake farkon fara shekara farko ce wannan, ya ce to da wannan kun tashi da giyawan da wannan kuka fara, to insha Allah muna ganin abin zai haifar da ɗa mai ido. To ina farin cikin gaya mana cewa wannan abu wajibi ne a kanmu, kuma akwai buƙatar a ce shugabanni da muka iske nan masu daraja a su taimaka a cikin wayar da kan 'yan kasuwa cewa wannan abu na Allah ne, ba siyasa ba ce ba, ba APC ba ce ba ko PDP ba, a addini ne wanda dama can addinin namu ne, kuma akan haka Allah maɗaukakin sarki ya gina mu, kuma in mun riƙe wannan Allah zai riƙe mu. A sauran 'yan bayanai da ya kamata a ce in ambata mana da nake so amma Ciyaman da jama'a sa bayani cewa a tsarin zakka yadda ake yin ta yanzu, bisa nisabi irin na zinari, bisa nisabi irin na dala, muna tunanin ya kamata mu samu haɗin kanku da goyon bayan ku mu canja shi. Tunda duk sadda Allah yake magana cikin Alƙur'ani yana cewa innal ladzina yakunzuna dhahaba, sai ce wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi, sai ce fa bashirhum bi azabin alim. Hakika nan suke taskace zinari da azurfa ba sa fitar da zakkarsu, ku yi masu bushara da azaba mai radadi. To nan sai aka ambaci zinari, aka ambaci azurfa. To yanzu ga baki ɗaya tafi a wajen zinari. In za ka buga nisabi a zinari, to bana zakka ba mai hidda ta a kuɗi sai wanda jallin shi ya kai miliyan 14. Ina ji ko? Miliyan 12, 12 da ɗan wani abu.
12.
Amma in mun koma wajen nisabin azurfa, ita a bara ma azurfa da ke da 800,000 da wani abu zuwa 900, nisabinsa ya isa. Amma dai a bana na ga nisabin ya cilla ya kai miliyan 2.400 shi ma ko da yan kai. To in muka dawo ga nisabi na azurfa, albarka za ta yaɗu cikin mu sosai. Mutane za su fitar da zakka, Allah ya ƙara sa musu albarka bisa albarka, kuma su taimaki 'yan uwansu su samu taimakon Allah. Kada mu koma ga wancan nisabin mu yi tsololo a sama wanda na miliyan 12 nan wanda ba shi
Za ta faɗi da yawa. Za ta faɗi da yawa idan aka ci za.
Za ta ƙwarai ko zakka ba za a yi da yawa ba.
Ta faɗi.
Amma in ta dawo a miliyan 2 nan da wani abu, to wanda za su fitar suna da yawa, wanda za su samu suna da yawa. Ya zama an faɗakar da mutane su koma suna lissafin nisabi da azurfa. Tunda akwai ƙasashe yanzu na duniya da azurfa suke yi don su faɗa alkhairin a cikin al'ummarsu. To mu ma mu samu wannan dama mu ga cewa mun faɗaɗa da azurfar. In wani mutum ya ce ai da zinari ne gashi, ya ce a zinari ne amma akwai azurfar, kuma gashi ka nemi albarka Allah.
Akwai ta.
Sannan albarka nan da ake nema kashi 1 ne bisa 40 duka harkar nan. Misali mutumin da ke da miliyan 1 zai zakace ta 25,000 zai ba da. In ya miƙa 25,000 Allah ya amsa da hannun dama shi, albarka za ta sauka cikin dukiya tana da yawa. Abinda Allah zai masa na faɗin arziki yana da yawa. Taimakon da zai yi ma al'umma a cikin wannan yana da yawa. Ballantana ma wato dukkan mu nan muna son mu samu yadda Allah, muna son mu samu son Allah. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku ciyar da dukiyoyinku don Allah, kada ku je kawunanku a cikin halaka. Yana so ya ce subhanahu wataala in mun ciyar mun fita halaka, in kun mun ki ciyarwa muna cikin halaka. To kuma sannan ku kyautata. Menene kyautatawa? Shine ciyarwa can. To ku sani Allah yana son masu ciyarwa. Allah yana son masu ciyarwa. Jama'a, ciyarwan nan da masu taimakawa a ita ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Ba ƙaramin alkhairi ba ne ba mutum ya ciyar. Sheikh Abdulkadir Jilani rahmatullahi alaihi yana cewa na rantse da Allah ka ba mutum abinci ya ci ya ka gina Ka'aba. Ka ba mutum abinci ya ci da zakarka ne, da sadakarka ne, da kyautarka ne, ka ba shi abinci ya ci ya fi ka gina Ka'aba. Malamai suka yi masa ca, dan me zai ce haka? Yace to ku saurara, ai wanda aka aiko wanda zai raba gardama annabi shine yake faɗin komai da tafasil nashi. Yace wata rana ga hadisi nan ingantacce ya tafi a Ka'aba yana mata kirari, yana cewa Ka'aba kin ji daɗin ki, ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza. Amma a ƙarshe ya ce na rantse da wanda rayuwata take hannun shi, martaban mumini ɗaya ta fi ki, ran mumini ɗaya ya fi ki. Da a kashe mumini guda ɗaya gara a ciccira ki bulo-bulo a watsa ki shi ya fi sauƙi. Wanda ya kashe mumini zunubin shi ya fi girma akan wanda ya zo ya watsa ki bulo-bulo. Wanda ya tarwatsa darajar mumini ko ya ci mutuncin shi, wato ya fi zunubi akan wanda ya zo ya shafa miki kashi ko ya miki wani abu na rashin daratawa. Ya ce to ku auna wannan darajar da Allah ya ba mumini da wadda aka ba Ka'aba, wace tafi? Suka ce ta mumini tafi. Ya ce don haka ba mumini sutura ya sa sakamakon tsiraici, ba mumini ruwa ya sha sakamakon kishirwa, ba mumini ya ci abinci sakamakon yunwa, ya fi darajar Ka'aba. Malamai suka ce mun sallama maka, mun sallama maka. Sannan mun koma jama'a a cikin maganar zakkan nan da abubuwan da ake yi na saurin a shiga aljanna. Baka da abin da ke da sauri a shiga aljanna irin ciyarwa. Kamar yadda Allah ya ce bayan an yi tashin alƙiyama 'yan wuta sun shiga wuta, ya ce mala'iku ku zo, ku zo ku yi rarauka ma 'yan wuta, ku zo ku yi musu izgili.
Sai suka ce ma salakakum fi sakar, kai yan wuta, me ya saka ku wuta, me yasa kuka shiga wuta? Qalu lam nakum minal musallin, suka ce sallah ke ba mu, wa lam nakun nut'imul miskin, kuma ba ma ba da haƙoƙan miskinai, ba mu ciyar da su. Wannan aya take gwada mana da muna ciyarwa da ba mu shiga wuta ba. Da akwai ciyarwa ɗaya wadda Allah ya karɓa ta mu, wadda muka bayar ko muka yi sila, da ba mu shiga wuta ba. Akwai wata aya kuma, kada in cinye lokaci da yawa, wadda wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wani mala'ika, je ka kai ma 'yan wuta rarauka sun shiga wuta. Ya iske su, ya ce 'yan wuta falak ta hamal Aqaba, ina tambaye ku me yasa ba ku yi Aqaba ba? Wa ma adraka mal Aqaba, kamar ka tambaye su me Aqaba, ya ce fakku raqaba, a ce kun taba sayan bawa kun yanta, akwai ɗayan ku wanda ya taba yin haka? Au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko a ce kun taba cewa a wani wuni mai tsanani da ake fama da yunwa, yatiman za maqraba, a ce wato maraya ne nan na kusa da ku wanda kuka ba, au miskinan za matraba, ko wani matalauci da talauci ya masa yawa kamar ya ci ƙasa, ka ce zo amshi ga ya ci abinci. Kun ga wato in ka ɗauki darajar ciyarwa, ana maganar zakka ne fa da sadakoki jama'a da kyaututtuka. Ina so in rihe mana da wani hadisi ko asali na wani babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ciwon ajali ya same shi, ya'ya suka zo suka iske shi, baba kai mana wasiya, yi mana wasiya baba, mun ga cikin ka yayi nauyi. Yace ina muku wasiya da abin da annabi ya ce lalle mu riƙe shi dare da rana, safiya da maraice, dalilin shiga aljanna ne. Suka ce menene shi baba? Yace udhakkirukum sahibar ragif, udhakkirukum sahibar ragif, ina tuna muku wannan ma'abocin gurasa. Suka ce babu ka taba gaya mana shi ba, ma'abocin gurasan nan. Ya ce to abin da ya faru, wani mutum ne daga cikin Banu Isra'ila, wato ya kyankyance kanshi ya koma waje ya zauna baya komai sai bauta ma Allah. Sai da shekara 70 yana bauta Allah. In kaga ya shigo gari, ya zo ne ya sai sabulun wanka ko sabulun wanki ko kuma wani abu ta buƙata insaniya ta kawo shi a gari, shi kaɗai ke kawo shi. Saboda haka ya zauna can tsawon lokaci. Wata rana ya shigo gari bayan cika shekara 70 yana wannan ibadar, sai ya haɗu da tsohuwar budurwar shi wanda ya taɓa neman aure tun yana saurayi. Ta yi aure ta fito, sai suka yi magana, a ke wance ana lafiya lafiya lau, yaya? Ta ce ai aure ya mutu, tsohuwar soyayyar nan kaza kaza. Ta ce a kai ina magana ibada ake. To a muje gida na ka sha ruwa mana. Ta dai yaudare suka tafi gida, ya kwana 7 gidanta suna fasikanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce yana cikin gidan kwana na 7, farudda ilaihi akalu, sai hankalin shi da jikin shi, ya ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai ni ne wani da shekara 70 ina bauta ma Allah, yau na buge cikin wannan masifar. Ya tashi yayi alwala a gidanta, bai mata ban kwana matar, ya zo ya yi sallah nafila raka'a biyu a gidan, ya roƙi Allah gafara. Ya tafi duk inda ya tafa sai ya tsaya ya nafila raka'a biyu, ya roƙi gafara duk inda ya tafa. Yana ta yi haka, tafiya ba ta yi sauri ba, har maraice magariba ta yi masa bai fita gari ba. Da ya zo wajen gari sai ga waɗansu lebarori suna kwana a wani wuri, sai ya shiga cikin sai ce nan zan kwana, in gari ya waye sai in koma. Su 12 lebarorin, akwai wani mutum da ya saba ciyar da su da wannan gurasa. To ya wato sun yi baccin farko, sai ga wannan mutumin ya zo ya tashe su, ya raba gurasa guda 12 da ya saba. A sai ɗaya bai samu ba. Ya zo ya tsugunna gaban mai ba da gurasa, ya ce mai gida ni ban samu ba. Ya ce to a duba ko ya karɓi guda biyu, ni dai ina kawo guda 12 kullum, kuma ita na kawo. Aka duba ba wanda ya karɓi biyu. Ya ce to mai gida ina jin yunwa, ce ni kuma yanzu samu kai cikin dare yanzu, tun da rana nake bukin nan. Ya juya ya tafi. Shi kuma wannan tubabben sai ya ai shi ne silar rashin gurasa wancan mutum. Sai ya ɗauko tasa iyi, sai ce to gashi, ya bashi. Shikenan ya ci gurasa, shi kuma ya kwanta da yunwa suka kwana. Gari ya waye aka tashi ba wannan mutumin ya rasu, wannan mai tuba da ko da aka tashi ya rasu. To sai annabi ke ba da labarin yadda aka yi wajen karɓar rayuwa ta. Mala'ikun azaba suka taho. Allah ya ce musu ya za a yi ku karɓi rayuwa ta? Mutumin da shekara 70 yana bauta mana. Suka ce ya Allah, ya rufe da mugun abu, daga gidan zina ya fito, kwana ne bakwai yana zina, ya yi tuba kuma ba mu ga approval naka ba, ka karɓa ko ba karɓa ba. Za ka mu ka taho. Ya ce a to ku auna aikin shi na shekara 70 da wannan zina ta sati guda. Suka auna, zina sati guda ta banke aikin shekara 70. Suka ce Allah ka gani, Kuma wannan rinjayen muka hanga. Ya ce to ai yayi abin arziki jiya, ya ba da gurasa ga wani ɗan uwan shi mai buƙata, ku auna masa gurasa da na kwana 7. Suka auna gurasa, sai gurasa ta rinjayi zinar. Sai Allah ya ce to ku koma, ku ba ku da aiki ne. Mala'ikun rahama su taho, mala'ikun rahama suka zo suka karɓi azaba, suka karɓi rayuwar wannan mutumin. To yanzu kenan annabi ya ce me za ku ce ga mutumin da ya ɗauki gurasa guda ɗaya wanda shi ma bashi aka yi, ya ba da ita ga wani mutum sadaka? To mai kawo 12 can kullum ya raba musu, me za ku ci? Annabi ya ce in dai aljanna kuke nema, ina lazumta muku ku lazumci ciyarwa, ku yi ƙoƙarin ciyarwa. Da haka ɗan uwa, wannan haɗuwar da muka yi, muka iske wannan manyan mutane, muna fata ku zama jagorori da za a ja hankalin sauran 'yan kasuwa. Komin ƙanƙanta abin da Allah ya ba mutum, ya dibi baya, ya gode ma Allah, ya san cewa ta horewa ce, ya samu kanshi a kasuwa ko a ko'ina yake da wani jalli. To wallahi wasu dubannin mutane suna nan fata suke Allah ya kai su matsayin shi. In mutum ya san haka, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ko da ma bai isa zakka ba, zai yi ƙoƙari ya dubi wani wanda ya gajiya na kusa da shi, ya masa sadaka, ya taimaka mashi. To in ana haka sai ga Allah na taimakon mu. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, Allahu fi khidmati al-abd ma dama al-abdu fi khidmati akhi. Allah na nan cikin taimakon ba muddin bawa na taimakon dan uwan shi. Na tsawaita surutu, amma dai ina ga Allah ya mana tawfiki. Wannan kusan shine saƙon da muka zo da shi, mai girma ciyaman, akan sha'anin zakka da kuma abin da ya shafi shi wakafi ma tukuna, tunda ba lokacin shi ba ne ba sosai, amma dai insha Allah zakkar ita ce dai muke ta abin nan. Allah ya mana albarka da baki da Allah ya saka da alkhairi. Muna da director collection, muna da director distribution.